Za a ga wannan sunan littafin ya bayyana a bakina a shekarun baya ne ta hujja da shi. Ina ta ƙoƙarin faɗakarwa ne game da salon da ni na ɗaukar kaina, shine ni da kaina in je in nemi kuɗi ba ta hanyar wa'azi ba, ba ta hanyar tsubbu ba, ba ta hanyar malanta ko kwangila addu'a ba. A'a, kamar yadda kowane jahili da ɗan boko da ɗan siyasa zai iya dirmukawa ya nemi kuɗi kuma ya same su, me yasa ni da nake da manufa ta addini ba zan iya tafiya in yi kasuwanci ko noma ko kiwon samu kuɗi ba? Don haka sai na ɗaukar wa kaina Asabar da Lahadi ita ce kawai ranar da zan dawo Zaria domin karantarwa. Sauran ranaku ina can neman kuɗi. A wannan lokaci ba inda ba a je an kai labari na ba, wurin su marigayi Malam Ja'far, wurin su Malam Abdulwahab. A yanzu Albani ya daina karantarwa, kuɗi kawai yake nema. Ba inda ba a kai labari ba, wurin su Malam Sa'idu Mai Kwano, wurin ainihin su Malam Mansur, ko ina duk an je an kai labari. Ai kawai yanzu kuɗi yake nema. Duk wanda ya haɗu da ni ya iya min magana, nakan ba shi ansa. Mutum biyu ne kawai suka taɓa min magana, Malam Sa'idu Mai Kwano da Malam ainihin Abdulwahab na Kano. Abin da nake nuna musu da farko tukuna, shin akwai wani dalili da ya hana a nemi kuɗi? Sai su ce a tun da babu wani dalili na ƙur'ani ko sunna da ya hana a nemi kuɗi, to shikenan ku rabu da ni. To in muka rikito haka aka natsu, sai in ce musu muna da manufa ne wadda muke so mu zartar da ita, shine muna son ne mu kafa da'awar salafiya ta ƙarfi. Muna son mu gina masallatai, makarantu, asibitoci, wuraren rediyo, jaridu da sauransu. Ba mu yadda kowa ya ba mu taimako ba, ba mu yadda mu nemi taimako wurin kowa ba, ba mu yadda wata ƙasar waje ko wata ƙungiya ko wata gwamnati ko wani ɗan siyasa ko ɗan boko ko mai kuɗi ya mana ba. Malam Sa'idu e, Malam Abdulwahab e, me kuke tunani? Ba dole kenan mu nema ba? In muka ce ba za a babu mu karɓa ba, ba za mu nema ba, ba za mu nema daga ƙasar waje ba za a kawo mana ba, kuma muka ce mu ba za mu nema ba, ina ganin mun haɗa mutanaqidat, mun haɗa wa kanmu tufka da warwara. To kuma muka ce za mu nema, ba zai yiwu kwana 7 muna neman kuɗi kuma kwana 7 muna da'awa ba. Shi yasa Ibn al-Jauzi yake cewa na ga masu kuɗi suna wulaƙanta malamai saboda zakka da suke yan musu. To ko dai su malaman su daina wa'azi, su daina karantarwa gaba ɗaya, su shagaltu da neman rayuwarsu, su rabu da jama'a, ko kuma malami ya raba lokacin shi, ya ainihin karanta wani lokaci, wani lokaci ya tafi neman kuɗi. Ni sai na ga cewa shawarar farko akwai barna a cikinta, don malami ya daina da'awa barna ta faru. To shawara ta biyu kuma akwai maslaha cikinta. Don haka philosophy da shawara da fatawar Abdurrahman ibn al-Jauzi, Allah ya gafarta mai, a cikin littafin Saidul Khatir, tana daga cikin abubuwan da suka kai mu ga halin da muka samu kanmu na alheri a yanzu. Shi yasa zan samu wani ɓangare mai girma na waɗannan ayyuka namu, zan sa wa wannan ɓangare sunan al'imamu Ibn al-Jauzi, kuma mu raya ambatan Ibn al-Jauzi da yabo da kuma kimanta shi da mishi addu'a ta alheri. Domin a wannan lokacin, a matsayina na matashi wanda yake na ɗaya, tunanina bai kai in yi wa kaina tunanin mai dace ba. An tayan ma faɗa da ni a cikin da'awar. Waɗanda ke faɗa da ni su ne malamai, su ne sarakuna, su ne 'yan boko, su ne kaza, saboda salon da'awar. Waye kuke ganin zai bani shawara in yi abin da ya dace a lokacin? Waye zan amince da shi wanda ba zai ruguza ni ba in ya ja ni jika? Don haka sai ya zama ba ni da wani wanda yake mentoring ɗina sai Allah. Ina son ku gane wannan. To a lokacin ne sai na duƙufa, na ga dai na ɗaya tukuna a lokacin na yi wadataccen karatu a hannun malamai da na satifiket wanda ya ishe ni in karanta duk wani littafi da aka rubuta shi a musulunci wanda nake buƙata. Na haka sai na duƙufa. A garin haka ne har hannuna ya kai kan littafin Saidul Khatir na Abdulrahman bin al-Jauzi. Na karanta littafin nan kaf, ina taƙaidi, ina rubuta fa'idoji. A nan ne na riski wannan magana, wanda wannan magana ta burge ni. Sai na koma ina ta sauke littafin lokaci bayan lokaci.
Sai zama a yau a makarantar nan ina jin muna da kwafi na Saidul Khatir ya kai kwafi 20, saboda ganin muhimmancin littafin a kowane fage. A makarantar nan sai na aje littafin Saidul Khatir. A duk inda nake kuwa akwai littafin Saidul Khatir. Ko tafiya zan yi sai na aje shi, saboda shawarwari ne na addini da rayuwa zankama a ciki. Kuma kamar yadda na ce, ni yanzu tun da na yi wa waɗanda nake tsakaninsu laifi daga cikin malamai da 'yan siyasa da sauransu, waye ne ma zai gina min makaranta? Waye zai gina min masallaci? To wane ne zai bani shawara? Sannan waye zan raɓe shi ba zai ruguza ni ba? Na haka sai zama ina tafiya ne ni kaɗai kawai da kiyayewar Ubangiji. A ƙarƙashin haka jama'a, sai ne wa kaina fatawar to bari in tafi neman kuɗi, amma ba don in zama mai kuɗi ba, ba don in tara kuɗi ba, domin kuɗin in na samo su sai in zo in da'awar ta ginu, to na daina neman kuɗi kenan, sai in zauna ba na aikin komai har in mutu, sai karantarwa da yaɗa da'awar. Ita da'awar in rinka cin abinci daga cikinta. Wannan shine abin da na tsara wa kaina. Kullum ina tafiya kan hanya addu'a nake, karatun Alkur'ani nake, roƙon Allah nake. Wannan ustazu ya ganni saboda an yi musu wa'azi an ɓata sunana, ba ruwan shi da ni, ba zai mun magana ba, yana hararata saboda an ce mishi ni yanzu ɗan duniya ne, kuɗi nake nema. Haka nake yawo garuruka, na shiga gari kaza siyayya, na shiga wuri kaza, na shiga wuri kaza. Malamai suka yi taraddi din ina jin su, sai ma na ga in ɗaga kai in waiwayi raddin da suke yi, wannan ma ba daidai ba ne. Ɗalibai da na tara su na ce musu to shikenan ga manufar, da yawancin sai suka zabge suka gudu. Kana malami ka ce za ka tafi neman kuɗi, amma fa an gaza fahimtar na ce za mu tafi neman kuɗi ne wanda za a gina da'awar. Don yanzu muna da'awar amma ba mu da aji ko ƙwaya ɗaya, ba mu da masallaci ko ƙwaya ɗaya. Sannan duk inda muka je muka fara da'awar koran mu ake, wulaƙanta mu ake, haɗa mu ake da jami'an tsaro. To haka za mu ci gaba har mu gaji mu bari? Ashe dole mu tayan ma kanmu wani abu. Ashe da sai a tsaya a yi reasoning, wai kuɗi ya ce zai je nema don yana son kuɗi, ko kuwa kuɗi don ya rufa mana asiri? Wallahi jama'a, a cikin mutum 100 ban haɗu da mutum ɗaya wanda ya muna adalcin fahimta ba. Mutum 100 ban haɗu da mutum ɗaya wanda ya mun adalcin fahimta ba. Akwai malami, babban malami a Abuja da wallahi wa'azi ya rinka yi ko ina. Duk wanda ya gan shi ya raɓe ni ma sai ƙoƙarin tsoratar da shi game da ni, cewa rabu da shi ɗan duniya ne. Ya zo gari kamar Abuja ya ce ba zai da'awa ba, ga mu ma ba mu kai karatun shi ba muna da'awa. Ni kuma a lokacin ka haɗu da ni sai in ce a karatu kake so mu haɗu da kai a Zariya ran Asabar ko Lahadi, iya abin da zan iya ke. Nan kuma fa harkar neman kuɗi nake ba harkar karatu ba. Jama'a kun ji yadda aka fara. Don haka sai na fahimci to gaba ɗaya a cikin tsarin ko dole a samar da wata cibiya ta samun kuɗi. Na haka jama'a sai muka je muka yi rijista da hukumar rijista ta makarantu da kamfanoni. Aka ba mu rijista akan duk waɗannan abubuwan. To daga ciki sai muka nuna za mu rinka kasuwanci. A jiya na nuna wasu dokta daga cikin irin maganganun da CAC ta mana rijista a kai. Ku yi haƙuri na manta ne da na zo da su. Daga cikin rijistar da muke da ita a ƙarƙashin makarantar nan jama'a, akwai rijista ta yin duk abin da ya shafi kasuwanci kowane iri. Kaga dai yanzu ni a matsayina na Albani wanda yake yanzu na goge game da harkar kasuwanci, na je na gano duniyar kasuwanci, amma na samo kuɗi gwargwadon abin da nake buƙata na dawo, sai na hango wa 'yan bayana da za su biyo daga cikin 'ya'ya da ɗalibai da jikoki da tattaɓa kunne, za su buƙaci wasu abubuwa a nan gaba waɗanda ba za su yiwu ba, don haka gwamma a yi musu sutun yanzu. Na haka da na tashi neman rijista, na nemi rijista na duk abin da baka tunani. Muna da registration, za mu iya kafa refinery, mu sai rijiyoyin man fetur, muna haƙar man fetur. Za mu iya ɗibo injinan man fetur, mu zama muna da aikin nemo namu na ainihin mining da sauran abubuwa. Namu ne aikin kaza. Za mu iya kafa kamfani irin na MTN ko Glo ko menene, duka za mu iya yi. Za mu iya kafa kamfani na ƙere-ƙeren motoci, ƙirar kwamfutoci da na'urori, duka sai na haɗa ne mana rijista duka.
Saboda ni na san ko da yanzu ba ma buƙata, amma gobe 'ya'yanmu za su buƙata. To goben kuma ba a san yadda za ta kasance ba. So da haka ne gwagwarmaya wannan ta tabbata. Na haka duk abin da kuka ji na cewa za mu yi, ba ina nufin mu su Albani mu ba, a'a, ina nufin mu da zurriyar mu har zuwa tashin kiyama za mu yi haka insha Allah. Saboda yanzu in suka zo suka sami mun yi musu wani abu, to sun san mun kafa ɗan ba. So da haka jama'a kun ji. Da muka zo aka fara waɗannan aikace-aikace, abu na farko muka sai filaye, abu na biyu muka bayar aka yi mana designing, abu na uku ba da zafin kai muke yin abubuwan nan ba. Duk abin da muke jama'a, mafi ƙarancin ku dubi gaban makarantar nan tamu, bumps za mu yi irin kabarin Mai Tatsi ne ko? Ba kawai da zafin kai muka yi ba, sai da muka rubuta ma'aikatar ayyuka, Ministry of Works, muka rubuta Road Safety, aka caje mu kuɗin da za mu biya, muka rubuta application, aka ba mu receipt, sannan muka zo muka yi. Saboda haka komai da muke mune a bisa tsari ne. Sakamakon wannan sai zama mu a Darul Hadisi mun kafu ne daram, muna zaune ne da gindinmu, ba abin da muke wanda yake illegal ne. Hatta wannan wa'azin yana da registration, hatta wannan wa'azin da karatuttuka, hatta tarurruka na siyasa da tarurruka na addini. Yau da za mu ɗauko Zakir Naik, ba wata gwamnati da za ta ce ai ba mu da izini. Duk mun yi rijista akan wannan. Duk abin da za mu yi mun yi mishi rijista, duka mun saka shi a ciki. Kai har sai da ya kai CAC, su ne CAC, sun ce tun da suke ba su taɓa samun wani wanda ya zo da maganar registration wanda abin ya zama ɗaya tamkar da dubu kuma ya tattaro kusan komai na ɓangaren rayuwa ba. Haka kuma na rinka zuwa muna zama, mu je mu tinkari panel, mu tinkari kaza, duk tambayoyin da za a yi, ƙarshe shikenan aka ce approved. Saboda haka yanzu hatta kafa jami'a da muke cewa duk muna da registration. Ran da muka tashi kawai gini za mu yi, mu tsara komai, sai mu gayyato hukumar jami'o'i, su kuma sai su shigo su ba mu rijista, shikenan. Amma yanzu mun yi incorporating kanmu, ma'ana mun yi rijistar kanmu, yanzu za mu iya mu'amala ƙasashen waje, mu fitar da man fetur, mu shigo man fetur, duk wata hurɗa da ka sani ta arziki. Yanzu za mu iya kafa kamfani wanda za mu rinka aikin siminti da sauransu irin nasu Dangote. Jama'a, za mu iya shigo da kaya yanzu kamar Dangote bai isa mana kancal ba. Yadda Dangote yake da rijistar shigo da kaya da komai, duk muna da su. Wannan fa duk ina bayanin harkar kuɗi ne, wai saboda kullun jama'a tambayar da suke, ina mutumin nan ya samo kuɗi? Amsa ita ce kasuwanci ya je ya yi. A daidai lokacin da ake cewa ɗin nan ya tafi neman kuɗi, to ai shi ne lokacin da ya je ya samo kuɗin, ai ya tafi nema, to sai kuma a gan shi da kuɗi. Ina ma'anar shi? Ya samo kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu, yanzu ya ce baya aikin komai, karantarwa yake yi. Ina yake samun kuɗin? Yanzu makarantar ce ta kafu take samarwa da kanta kuɗi. Me kake tunani? A shekara mukan samu kuɗin da ba za su gaza miliyan 30 ko 40 ba. Miliyan 30 ko 40 ƙaramin abu ne? Ba ƙaramin abu ba ne. Ya ishe mu mu yi duk abin da za mu yi na gudanar da makaranta, mu samu wata rara. To amma da yake sabuwa ce makarantar, tana ɗauke da ƙalubale iri-iri. Shi yasa wasu abubuwan sai a ga har yanzu a gurgunce suke tafiya, amma mu ba ma kiransu matsala, muna kiransu ƙalubale. Suna nan ana addressing ɗinsu, ana maganin kaza, ana maganin kaza. Yanzu matsalolin da muka yi fama da su shekaru 2, yanzu babu su, ba labarinsu. Matsalolin da muka yi fama da su bara, babu su, babu labarinsu. Yanzu 'yan matsalolin kuma da ake fama da su a yanzu, kafin wani lokaci sai ga an gama da su, sai a wayi gari shikenan yanzu gida ya zauna, makaranta ta zauna, da'awa ta zauna, babu wata matsala. Ok, me kake tunani a ce yau muna da nursery, primary, secondary schools, muna da jami'a, muna da kaza, muna da kaza? Me kake tunani yau in muka zama service provider na internet ko wani telecommunication?
Nan gaba za a zo a ce ina mutanen nan ke samun kuɗi. A'a, mu ba so muke kada wani ya zarge mu ba, amma abin da muke ce mishi, ya jiye wa kanshi tsoron gulma da ike yi, ibadojin shi ake ɗiba a biya mu, saboda ba shi da alaka da dole sai ya yi gulma, ba shi da alaka da dole sai ya zage mu, ba shi da alaka da sai ya sa ido. To amma in ma ya sa ido, to ga bayani an yi, to ya ce bai yadda ba. To tunda bai yadda ba, wai dole ne tukuna sai ya shiga magana? A'a. Wai dole ne mu sai mun gamsar da shi? A'a. Yana da yancin ya ɗauka kanshi abin da yake so. Saboda haka yanzu ni ba na aikin komai jama'a, kuma har in mutu ba zan yi aikin komai ba insha Allah, saboda lokacin na gaba ɗaya na sadaukar da shi tun daga safiya har dare wajen karantarwa. Me rage? Sai kuma in je in ba iyalai na haƙƙin su, ni kuma in kwanta in bacci. To me kake tunani? Ba wani aiki da zan yi yanzu. Suwaye za su yi aiki? Su ne ɗaliban makarantar Albani, waɗanda su ne malamai a ɓangare kaza, su ne shugabanni a ɓangare kaza. Sannan ta wani ɓangaren, saboda sanin haƙƙin iyalai na, su ma kuma na kafa musu kamfani wanda ta shi ne su kuma za su rayu, ina da rai ko ba ni da rai. Don me su ma in ba su nasu haƙƙin? Shikenan. Menene kake jin yanzu zan je in buɗe shago ina ɗinki? Babu, ba ni da buƙata. Me zan tafi in je in yi kasuwanci? Duk abin da nake so zai biyo ni, saboda me? Na samu wani lokaci da na sadaukar don in samu wata ginuwa ta dindindin. Wannan ita ce hanyar da muke samun kuɗi, amma ba mu karɓan sadaka, ba taimako, ba mu rubuta, ba mu kaza, ba mu kaza, ba mu kaza. Babu kuma wanda ya taɓa ƙarfin halin cewa bari ya zo ya ba mu, bari ya zo ya mana, bari ya zo ya kaza. A ƙarƙashin wannan da'awar mu, ba lallai ne mutum ya bi ba, amma in dai dan wata shubuha ce ta cewa mutanen nan suna da wata manufa a ɓoye, to kaji manufofin yau na faɗi, kuma na faɗi manufofin nan a wuraren tarurruka da dama, ya fi shurin masaki. In dan wata shubuha za a sa maka, dan in an rasa duk shubuha da za a sa maka sai a koma wannan, ina suke samun kuɗi? Daidai lokacin da kake tambayar ina suke samun kuɗi, ka gaza tambayar malamanka na ɗariƙa da na izala ina su suke samun kuɗi. Su fa sun ƙi su faɗa maka yaya al'amarinsu yake. Saboda haka kun ji abin da muka yi ginin da'awar mu akai. Da kuka zo, shi yasa sai na ce to duk wanda zai ziyarce mu, idan yana so ne kawai ya ziyarce mu don ya zo ya istifsari na wasu abubuwa, to zai iya zuwa Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Amma duk wanda yake so ya ziyarce mu, ya zo ya ga menene true color na da'awar, to zai taho ne da nufin saurare da bin karatuttuka da kuma a samu a zauna irin wannan. Shi yasa na bari mu kewaya duk inda muke karatuttuka, bayan Allah nan su ji su gani. Mu kewaya su ga duk inda muka fara assasa waɗannan mu'assasat na gine-gine da sauransu, su ji su gani. Mu fassara musu abubuwan menene kaza. Ya rage sai karatuttuka. Karatuttuka mun kasafta su kamar yadda aka fara ji. Muna karatuttuka na makarantu na certificate, sannan muna karatu na soro a nan wanda ya shafi littattafan tauhidi da aƙida da littattafan fiƙihu da hadisi, wanda shine asalin karatun soro. Abin da kaɗai ba mu soko shi cikin karatun soron ba saboda muna yi sannu a hankali ne, shine abin da ya shafi lughal arabiyya da tarihi. Ba don kuma ba su ma saboda ana yin su a wasu ɓangarori ne na cikin makarantar. Muna karatun littafin Kitabu Tauhid na al'imamu Ibn Khuzaima, muna karatun Kitabu Shari'a na al'imamu Abubakar Al'ajurri, muna karatun littafin Askari da Ahalari, Askari na waɗanda suka yi nisa, Ahalari na waɗanda ke tasowa yanzu. Muna karanta littafin Riyadus Salihin, muna karatun littafin Hamawiyya ta Wasitiyya ta Ibn Taimiyya. Waɗannan littafan shida su ne muka aje a matsayin karatun soro wanda ake yi da safe ƙarfe 7 a tashi ƙarfe 9. Tsakanin azahar da la'asar kuma muna yin tafsiri na ɗaliban ilimi na musamman da karatun Bulugul Maram da Subulus Salam. Tafsiri mun sanya tafsiri ne na al'imamu Taqiyuddin Al-Hilali mai suna Sabilur Rashad. Wannan littafin mujalladi 4 ne, tafsiri ne wanda ya zama al-mawdu'i, tafsiri ne na ayoyin tauhidi da aƙida.
Sa'an nan tsakanin magariba da isha kullum muna karatuttuka. Muna yin sharhu sunna kwana 2, muna yin tafsirin Alkur'ani na jama'a gaba ɗaya kwana 2, muna yin fiqhu sira ainihin rana ɗaya, ita ce Juma'a. Mun kusa gama, muna karatun littafin Professor Zaid Abdulkarim Zaid. Sannan Asabar da Lahadi muna yin la'asar karatun Sahihi Muslim, da daddare muna yin karatun Sahihi Bukhari, da safe kuma muna yin wannan littafi na Alfatwal Hamawiyyatul Kubra. Mun gama ta 'yan makonni da suka wuce, yanzu muna karatun muƙaddiman ne. In mun kammala, akwai karatun littafin Hiqba za mu dawo da shi, ko karatun littafin Al'ibana za mu dawo da su. Waɗannan a taƙaice su ne karatuttukan. To banda haka kuma, kamar yadda aka sani, ga makaranta nan mun kafa wadda yake haya Islam ce. Muna fatan za ta ci gaba a tsarin ta haka na haya Islam. Amma kuma mu ba mun ɗauko syllabus ne irin wanda 'yan ɗariƙa suka zuba na haya Islam ba. Kawai mun rufe ido wai saboda muna son mu samu rijista. A mun tsaya mun yi designing me ya dace a karantar da ɗan haya Islam kawai. Don haka ba ma karantar da aƙida ta Ash'ariyawa ko Kullabiyawa ko Maturidiyawa, muna karantar da aƙida ne ta Salafiya. Sannan sai sauran ba da muhimmanci game da lugal Arabiya, sannan sai ba da muhimmanci game da karantar da Muwatta da kuma ainihin Risala tare da ainihin Samaruddani. Duk waɗannan suna daga ciki. To kun ga a nan sai ka duba, in na ce zan tafi kasuwanci yanzu Abuja, Salafiya ta kafu. Yanzu muna tabbatar da waɗannan manufofin namu ne ta hanyar waɗannan al'amura. Kuma abokan tafiyan dai su ne ɗaliban makarantar nan. Muna koyi ka koyar har zuwa lokacin da za mu zo mu fara diploma, ita ce shekara mai zuwa insha Allah, 2015 ko 2016. Mu taho tafiya ta tafiya har a zo lokacin da makaranta za ta zama jami'a, ko kuma kafin ta zama jami'a mu yi affiliating ɗinta da wata sananniyar jami'a a duniyan nan. Ashe a ƙarƙashin wannan, gaskiya saboda Allah, to tafiya ce ta manufa, kuma babu wasu rijalul ghaib.